Okay, har yanzu a lot of beginners da yawa har yanzu ba su san amfanin wannan tools da ake amfani da shi as a SMC trader. Duk wani SMC, in fact ba SMC ba, in dai kai trader ne, ka jima kana trading, ya kamata ka san wannan tools din. Wani tools mai amfani sosai, like wannan tools zai kara winning rate ɗinka zuwa, let me say, 30 to 40%, right? Idan kana amfani da wannan tools, like yana kara winning rate ɗinka. So a lot of beginners da yawa ko kuwa a lot of SMC traders suna trading amma ba sa amfani da wannan tools. Now in kai ɗaya daga cikinsu ne, ka saurara wa wannan bidiyon, saboda me zan yi bayani akan wannan tools, sannan kuma in nuna maka yadda za ka yi amfani da shi. Tools ɗin nan free ne a cikin TradingView. So zan nuna mana yadda za ka yi amfani da shi, sannan kuma a yadda za ka yi applying ɗin shi akan chart ɗinka don ka yi winning trade. Wannan wani tools ne nake magana a kai, wato ainihin ina magana akan Fibonacci ne, Fibonacci retracement, right? Fibonacci retracement yana ɗaya daga cikin tools da ake amfani da shi saboda me? A kara winning rate na trading ko kuwa quality na setup, right? Now menene, a ina ne zaka samu wannan tools ɗin? So zaka same shi a TradingView. Once ka zo nan, kamar yadda kuke gani wannan wurin, in ka zo nan, gashi nan, wannan shine farkon tools ɗin nan, Fibonacci. Now once ka yi selecting ɗin shi, already na yi riga na yi making ɗin shi favorite ɗina. Now sai ka zo ka yi selecting nashi daga nan, ko in ka so za ka zo ka yi daga nan in ka yi making ɗin shi favorite ɗinka. So kun gan shi ba? Wannan shine tools ɗin, right? So mutane da yawa har yanzu ba su iya amfani da shi ba. So bari in nuna mana, ko kuwa bari in gaya mana farko menene amfanin wannan tools ɗin. Now beginner friendly, yanda zan gaya wa beginner amfanin wannan tool ɗin shine tool ne wanda yake baka dama. Mun sani cewa in kai dan kasuwa ne, kowane dan kasuwa yana son ya saya abu da sauƙi, ya sayar kuma idan ya yi tsada, right? So wannan tools din yana nuna maka, zai nuna maka a lokacin da abu yana da tsada ko kuwa a lokacin da abu yana da sauƙi. So za ka yi amfani da wannan tools din saboda me? Saboda ka yi identifying a premium da kuma discount. Idan na ce premium, kamar a ce lokacin da wannan currency ko wannan price na wannan currency da kake trading din yayi tsada. Sannan kuma idan na ce discount, kamar yana in ya soka yana da sauƙi kenan, right? So now shine amfanin, basically for a beginner, shine amfanin wannan tools din. Zai nuna maka, okay, wannan abu yana da tsada, wannan abu yana da sauƙi. Now shi yasa, because za ku ga mutane da yawa suna taking trade a wurin da bai kamata su shiga trade ba. Now a lot of